Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa cikin taimakon Allah, don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya yarda. Insha Allahu a yau zan kawo muhimman bayanai akan amfanin da wasu tsirrai guda biyu sanannu suke da shi ga lafiyar ɗan adam. Waƴannan tsirrai ba komai ba ne ba illa agwaluma da magarya. Da yawa na san za a yi mamaki, agwaluma wata aba ce wacce ake siyarwa kawai ana sha don a ɗan ji tsami-tsaminta a baki. Amma a zahiri tana da fa'idodi da take da shi ga lafiyar ɗan adam, musamman ma iccenta, saiwarta tare da ganyenta. Idan aka yi amfani da saiwarta aka tafasa shi da jar kanwa, yana magance matsalar malaria, ma'ana zazzaɓin cizon sauro, wanda yake yana addabar yankuna irin na Hausawa, musamman a yankunan Najeriya. Ana fama da yawan zazzaɓi, ko da yake zazzaɓin malaria ba wai iya Najeriya ne kaɗai ba, ko'ina ana fama da shi. To tafasa saiwar agwaluma a yi amfani da shi a sha shi kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare, insha Allahu ta'ala yana kawar da wannan matsala cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma bugu da ƙari, daga cikin irin amfanin da wato agwaluma take da shi, sassaƙenta, ma'ana ɓawon iccenta, idan aka yago shi ana son a nannaɗe shi a jefa a cikin tukunya a tafasa da ruwa. Idan ana tsiyayar ruwan mutum yana sha, yana maganin ciwon maƙogwaro ko kuma irin majina ta riƙe wa mutum maƙogwaro, muryarsa ba ta fita sosai. Don Allah idan ana shan ruwan tafasasshen ruwan iccen agwaluma, in Allah ya so ya yarda ana samun sauƙi daga wannan shi ma cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Bayan haka tana rage kitse daga cikin jinin mutum. Shi kuma yanda ake amfani da shi, ana haɗa saiwar iccenta, ma'ana saiwarta da iccenta da kuma ganyenta. Idan aka yi amfani da shi, in Allah ya so ya yarda yana kawar da wannan salin alin cikin sauƙi insha Allahu. Ana samun sauƙi daga wato kamar kitse ko kuma maiƙo da yake yawa a cikin jinin mutum, wanda yake haddasa shawara, yawan kasalar jiki, lalaci, yawan bacci ba gaira ba dalili. Haka kuma yana magance matsalar tashin zuciya ko kuma birkicewar ciki ba gaira ba dalili in Allah ya so ya yarda. Wannan shi ne kaɗan daga cikin irin amfanin da agwaluma take da shi ga lafiyar ɗan adam. Sai abu na biyu shi ne ganyen magarya. Ganyen magarya yana da fa'idoji masu tarin yawa. Kaɗan daga cikin irin fa'idodinsa shi ne yana magance matsalar wato cunkushewar ciki. Ana daka shi a yi garinsa a sha da madara domin magance matsalar ulcer. Haka kuma ana amfani da ganyen magarya a daka shi a cikin ruwa ana sha ana shafe jiki domin magance matsaloli irin na shaiɗanu da sihiri da makamantan haka. Haka kuma ana shan sa a cikin ruwan zafi domin magance gajiya. Sannan yana amfani ƙwarai da gaske wajen daidaita nauyi. Haka kuma ana amfani da ganyen magarya wajen magance matsalar kansa. Idan misali kamar wanda Allah ya jarrabe su da kansa irin ta mama, yanda ake amfani da shi, za a jiƙa shi a ruwa ana sha, sannan Wato tsakinsa kuma diddigar na cikin ruwan ana shafawa a kan nonon, insha Allahu ana samun sauƙi daga wannan. Haka kuma wanda ciwon kansa ya fito masa a ƙafa ko a wani ɓangare na jikinsa, ana barbaɗa garin magarya a gurin domin samun sauƙi daga irin wannan matsalar. Haka kuma daga cikin irin amfanunnukan da ganyen magarya yake da shi, yana daidaita matsaloli irin na hanta. Ma'ana akwai waɗanda suke fama da ciwon hanta, duk da cewa ciwon hanta ya kasu kala daban-daban, akwai wanda yake yana ƙaruwa, akwai wanda baya ƙaruwa, akwai wanda wani zai iya ɗauka daga gare ka, akwai wanda wani ba zai iya ɗauka daga gare ka ba. To wanda ya kasance yana da ciwon hanta wanda wani zai iya ɗauka daga gare shi, to in Allah ya yarda idan zai samu ganyen magarya shi kaɗai a riƙa kwaɓawa da zuma mutum yana sha, ko kuma a riƙa sa shi a cikin ruwan zafi sai a zuba zuma daidai yanda ake buƙata sai a riƙa sha. Amma idan mutum yana da matsala da zuma ba sai ya sha ba, ba sai ya sa zuma ba, sai a riƙa sha a haka. In Allah ya so ya yarda shi ma ana samun sauƙi a cikin irin wannan yanayiyyukan. Haka kuma daga cikin irin amfanunnukan da ganyen magarya yake da shi, yana ƙara sha'awa ga mata ko maza. Irin waɗanda Allah ya jarrabe su suna da ƙarancin wannan yanayi na sha'awa ko kuma ƙarancin shauƙi a yayin kusanta tsakanin uwar gida da maigida. To in Allah ya yarda idan ana shan ganyen magarya a cikin madara, ma'ana garinsa kenan, ana shan sa a cikin madara ko namiji ko mace, yana ƙara wato al'amura masu yawa ga ma'aurata, wanda ba sai na yi bayani dalla-dalla ba. Insha Allahu duk wanda suka gwada to za su yi mana addu'a da fatan alkhairi, kuma insha Allahu za a samu biyan buƙata. Bayan haka kuma daga cikin irin amfanunnukan da ganyen magarya yake da shi ga lafiyar ɗan adam, ganyen magarya yana magance matsalar ciwon kai, yana magance matsaloli irin na riƙewar jijiyoyi na jikin mutum, sannan yana magance matsalar rashin bacci. Mutumin da Allah ya jarrabe shi da rashin bacci, ya zama baya samun isasshen bacci, in Allah ya yarda in dai ana shan ganyen magarya a cikin ruwan zafi za a samu sauƙi akan wannan matsala cikin sauƙi, salin alin, komai zai tafi da yardar Allah. Wannan su ne ‘'yan tsarabobina na yau kuma na wannan lokaci. In Allah ya so ya yarda zan taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.